Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙara wa shugaban hukumar kwastam ta ƙasa wa'adin aiki biyo bayan gabatowar ƙarewar wa'adin aikinsa. Ministan kasafi da tsare-tsare Abubakar Bagudu ya ce wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya sun samu ragin basussuka da ake bin su da kashi sama da 42. Tsohon sanata mai wakiltar Kogi ta Yamma, Sanata Dino Melaye, ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP bisa abin da ya kira da gazawarta wajen ceto Najeriya daga halin da ta faɗa. Babbar kotu a jihar Kwara ta yanke wani matashi hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa hallaka wata ɗalibar da ke shekarar ƙarshe a kwalejin ilimi ta jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 6 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da ƙarin wa'adin aiki ga Bashir Adewale Adeniyi, kwantarolan hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa kwastam. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Sanarwar ta ce tun da fari wa'adin Bashir Adewale zai ƙare ne a ranar 31 ga watan Agustan shekarar nan da shekara ɗaya, inda kuma shugaba Tinubu ya sake amincewa da shi da cewa to da ya ci gaba da aikinsa a hukumar bisa jajircewarta don ganin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa a cikin hukumar wanda wato na ci gaban ƙasa. A ƙarshe sanarwar ta ce shugaban na da yaƙinin cewa ƙarin wa'adin zai ƙara ƙarfafa hukumar ta kwastam a Najeriya wajen cimma manufofinta na inganta kasuwanci, samar da kuɗaɗen shiga da kuma tsaron kan iyakokin ƙasa. Ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Abubakar Bagudu ya bayyana cewa jihohin arewacin Najeriya 19 sun samu ragin basussuka da kashi 42.6 daga naira tiriliyan 1.99 wato 98 zuwa naira tiriliyan 1.12 wato 14 sakamakon sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta yi. Bagudu ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar kasafi ta fitar a ranar Laraba, inda ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi a gurin taron kwanaki biyu na tattaunawa tsakanin gwamnati da al'umma wanda gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta gudanar a jihar Kaduna. Ministan ya ce an rage bashin da ake bin jihohin ƙasar nan 36 da birnin tarayya Abuja da kashi 33.4 cikin ɗari daga naira tiriliyan 5.8 zuwa naira tiriliyan 3.8. Bagudu ya ce nasarar ta samu ne bisa manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na sabunta fata a ƙasar ta hanyar inganta ƙarfin kasafin kuɗin ƙasa wajen tabbatar da gaskiya a kasafin da kuma ci gaban wato da kuma ci gaba da haɗin gwiwa da jihohi da ƙananan hukumomi. Bugu da ƙari ya ce yankin Arewa ya samu ci gaba a fannin tattalin arziki a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. A yayin taron, manyan jami'an gwamnati da dama ne suka halarci taron da suka haɗa da ministan na kasafi Abubakar Bagudu da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris da ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar da ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da dai sauransu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala dukkan shirinta na gudanar da zaɓukan cike gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono. Sannan hukumar ta ce za ta ƙarasa zaɓuka a wasu akwatuna a ƙaramar hukumar Gari a Kano.
Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC reshen jihar Kano, ta ce ta shirya tsafi domin gudanar da zaɓen cike gurbi na ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono, da kuma ƙarasa zaɓe a wasu akwatuna da ke ƙaramar hukumar Gari wato Kunci. Shugaban hukumar Ambasada Abdu Ezango shine ya bayyana haka a yayin taron masu ruwa da tsaki da ya jagoranta yau Alhamis a ɗakin taro na helikwatar hukumar. Ya ce hukumar ta haɗa kai da jami'an tsaro domin ganin an tabbatar da shirya zaɓen da kuma kammala shi lami lafiya.
Zan ba su tabbacin cewa su fito su kwansu da kwarkwata su zo su kada ƙuri'a. Mun yi ɗauki matakai tsatsaura na kare 'yancin wannan zaɓe. Za mu yi zaɓe cikin adalci, za a shi cikin lumana, kuma wanda duk yake so ya zo ya kawo ta'addanci, su jami'an tsaro sun ɗauki alkawari za su tsatsauran matakai su hana wannan ya faru. So jama'a su fito su kada ƙuri'a, kuma duk wanda suka zaɓa shi za mu ce shi suka zaɓa, za mu yi adalci.
Ya kuma yi kira ga jama'ar da lamarin ya shafa da su fito domin kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓen. Za a yi zaɓen cike gurbin na majalisar dokokin jihar Kano a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono bisa rasuwar ɗan majalisar, da kuma ƙarasa zaɓen kujerar majalisar dokoki ta jiha a ƙaramar hukumar Gari wato Kunci duka a ranar 16 ga watan Agusta mai kamawa. Jami'an tsaro daga ɓangare daban-daban ne suka halarci taron, da ƙungiyoyin fararen hula, 'yan siyasa da ƙungiyoyin addinai. An gudanar da taron yau Alhamis a ɗakin taro na hukumar zaɓe ta INEC a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku a kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon sanata mai wakiltar Kogi ta Yamma a Majalisar Dattawa, Sanata Dino Melaye, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP bisa gazawarta wajen ceto Najeriya daga halin da take ciki. Melaye ya bayyana hakan ne a wata wallafa da ya fitar a yau Alhamis. A takardar ficewar tasa da ya sanya wa hannu, Melaye ya ce tuni ya aikewa da shugaban jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ijumu ta jihar. A cikin wasiƙar mai ɗauke da kwanan watan 4 ga watan Yuli, Melaye ya ce matakin ya zama wajibi saboda rashin ƙarfin da jam'iyyar ba ta da shi.
Da tseratar wato na tseratar da al'ummar Najeriya daga cikin halin da suke ciki. A cewarsa, bayan yin nazari kan halin da jam'iyyar ke ciki, ya yanke shawarar ficewa daga cikinta, yana mai cewa ba zai iya goyon bayan manufofinta ba. Sannan Melaye ya kuma miƙa godiyarsa ga jam'iyyar bisa damar da ta bashi na zama memba a cikinta. Jami'an sojin Operation Whirl Stroke sun hallaka wani ɗan bindiga a wani sumame da suka kai a mararrabar Bagir a yankin Sankera da ke jihar Benue. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Ahmad Zubairu ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Ya ce jami'an sun gudanar da sumamen ne a ranar Talatar da ta gabata biyo bayan samun bayanan sirri akan Ya ce jami'an sun gudanar da sumamen ne a ranar Talata biyo bayan samun bayanan sirri akan wasu 'yan bindiga da suka shiga yankin. A cewarsa, jami'an sun kuma samu nasarar hallaka wani ɗan bindiga ɗaya yayin da ragowar suka tsere ɗauke da raunuka bayan yin musayar wuta da su. Sannan ya ce sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda shida da bindigar gida da harsasai da layu da sauran wasu kayayyakin aikata ta'addancin nasu. Kwamandan rundunar, Manjo Janar Moses Gara, ya yabawa namijin ƙoƙarin da jami'an suka yi wajen samun nasarar. Sannan ya yi kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da tallafawa jami'an da bayanan sirri don ganin an samu nasara a yaƙi da 'yan ta'addan. Babbar kotun jihar Kwara ta yankewa wani malami mai suna Abdulrahman Bello hukuncin kisa ta hanyar rataya, bisa kama shi da laifin hallaka wata ɗalibar kwalejin ilimi da ke garin Ilorin mai suna Hafsat Yadi wato Hafsat Yetunde Adepalu Lawal da ke shekarar ƙarshe. Mai shari'a Hannah Ajayi ce ta yanke hukuncin a zaman kotun na yau Alhamis, wanda hakan ya kawo ƙarshen shari'ar kisan ɗalibar bayan kotun ta fara shari'ar tun a watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki. Da take yanke hukuncin, mai shari'a Ajayi ta ce Bello ya yaudari ɗalibar ne da zuwa gidansa da ke unguwar wato Olunlade a Ilorin a ranar 10 ga watan na Fabrairu, inda a nan ne ya hallaka ta, daga bisani kuma ya sare gawarta. Mai shari'ar ta ce a binciken da suka gudanar an gano cewa wannan ba shi ne karon farko ba da wanda ake zargi ya taɓa aikata kisa. A yayin shari'ar, kotun ta kuma wanke wasu mutane huɗu, Ahmad Abdulwasi'u da Suleiman Muhyiddin da Jamilu wato Usman da Abdulrahman Jamilu, inda ta ce ba su da hannu a cikin aikata kisan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV.